Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nuna sha'awarta kan ɗan wasan Faransa. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana hanyar da Barcelona za ta bi wajen shiga sahun masu neman ɗan wasa Kylian Mbappe. A bayyane yake hakan yana iya faruwa, amma Mbappe zai ba da ma'ana idan ya dawo ƙungiyar ta Barcelona, har ma fiye da Real Madrid saboda halin da Vinicius Junior ke ciki, in ji wani ɗan jarida. Ya ƙara da cewa idan Barcelona ta samu ɗan wasan wanda zai buga mata gefen hagu, ko da yake Kylian Mbappe yawanci yana wasa ne a matsayin ɗan wasan gaba, sau da yawa ya fi buga wasa ta gefen dama, kamar yadda koci Xavi yake sha'awar ɗan wasan na Faransa. Xavi Hernandez ya yaba wa Kylian Mbappe tare da cewa idan ɗan wasan ya zo Barcelona za a samu abin da ake so. Xavi ya ƙara cewa ɗan wasan na Paris Saint-Germain idan ya zo Barcelona wannan kamar mafarki ne ya cika. Idan ɗan wasan na gefe ya dawo Barcelona taka leda zai ba da mamaki da irin yawan ƙwallayen da zai tara. Kamar ma a ce Kylian Mbappe ya haɗu da Lewandowski, za su haɗu su taka rawar gani sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda idan suka haɗu da ɗan wasa Eka Gundogan zai taimaka musu sosai wajen cin ƙwallaye tare da kawo nasarori a ƙungiyar ta Barcelona. Xavi Hernandez zai so ɗan wasan na Faransa ya taho ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mamallakin Tottenham ya ba da umarnin sayar da Harry Kane. Mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur Joe Lewis ya shaida wa shugaban ƙungiyar Daniel Levy cewa dole ne a sayar da Harry Kane a kakan nan idan ɗan wasan ya ƙi sanya hannu kan sabon kwantiragi. Lewis ya ƙudiri aniyar ba za a bar Kane ya kai ƙarshen kwantiraginsa ba na yanzu kuma ya tafi kyauta idan ya ƙare a kaka mai zuwa. Daniel Levy dai yana daraja Kane akan kuɗi fam miliyan 100, amma zai fuskanci matsin lamba na sayar da kaftin ɗin na Ingila kafin ƙarshen wa'adin sayen 'yan wasa idan ya ƙi amincewa da sabuwar kwantiragin da ƙungiyar ta shirya masa, wanda ake ganin zai kai fam miliyan 400 a mako. Tuni dai Tottenham ta yi watsi da tayi biyu daga Bayern Munich da ta yi kan Harry Kane, kuma yanzu tana shirin tayi na uku. Zakarun na Jamus suna da ƙwarin gwiwa cewa za a iya yin yarjejeniya, kuma an samu rahotannin da ke cewa matar Kane, Kate Hart, ta fara neman gida a birnin Bayern Munich. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ta tuntuɓi Paris Saint-Germain domin sayar mata ɗan wasan tsakiya na Italiya Marco Verratti, amma kuma Liverpool ma na son shi ɗan wasan. Saboda haka ɗan wasan tsakiya na Tottenham Emil ɗan Denmark mai shekara 27 na ɗaya daga cikin waɗanda Atletico za ta nema idan ta rasa Marco Verratti. Bayan barin Liverpool a ƙarshen kwantiraginsa, tsohon ɗan wasan tsakiya na Ingila Alex Oxlade-Chamberlain na samun gayyata daga Saudi Arabia da Besiktas da kuma Brentford. Shi ko ɗan wasan Barcelona Ousmane Dembele ya yi watsi da tayin kwantiragin shekara 5 tare da albashin fam miliyan 35 a duk shekara daga ƙungiyar Al Nassr ta Saudiya, inda ya zaɓi ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona da ragowar shekara ɗaya a kwantiraginsa. Har wa yau, Fulham ɗin ta yi watsi da tayin fam miliyan 50 da West Ham ta gabatar mata kan ɗan wasan tsakiya na Portugal João Palhinha. Chelsea ta sake komawa tattaunawa da hukumar gasar ƙwararru ta Saudi Pro League akan sayar mata ɗan wasan tsakiya da ɗan wasan Morocco Hakim Ziyech. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.